Wata sabuwa ta sake ɓullowa bayan da aka gargaɗi 'yan Najeriya da kiran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sunan T-Pain. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. A kwanakin nan ne 'yan Najeriya suke kiran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da suna T-Pain, wadda ana kyautata zaton cewa wannan suna ya samu ne daga bakin wato Bello Galadanci, wanda aka fi sani da Ɗan Bello, inda ya ambace shi da wannan suna. Kuma wannan suna ya fito ne daga wata waƙa daga wani mawaƙi daga ƙasashen Turai ya wallafa, inda 'yan Najeriya suka ce fa lallai kam sun ga sunan da ya dace da shugaban ƙasan, suka fara kiransa. To sai dai fadar shugaban ƙasan ta magantu dangane da wannan suna da ake kiran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda kuma aka gargaɗi 'yan Najeriya da lallai lallai su dakata da kiransa da wannan suna, domin kuwa wannan T-Pain ɗin ma a Najeriya sunan wata ƙwayar magani ce. Lokacin da aka yi wa 'yan Najeriya wannan gargaɗi kuwa, sai suka ƙara cewa to da wa Allah ya haɗa su, suka ci gaba da kiran wannan suna, inda suke cewa matuƙar ba a sassauta musu ba, an ci gaba da musguna musu suna shan wahala a Najeriya, to fa wannan sunayen suka fara shi. To a wasu sassan ma kuma daban, wasu kafafen sada zumunta sun fara yaɗa cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wai ya ma bar duniya gabaki ɗaya bayan tafiyarsa a ƙasashen Turai da neman lafiya. To dai wannan dai zance ba gaskiya ba ne.